ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فصلوات الله وسلامه على حبيبه ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan gari na Yabo a wannan rana ta Asabat, in ban manta ba 16 ga watan Jimada Akhir, watan shida bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 32, wanda ya daidai da 30, 1400 da shekara 42, wanda ya daidai da 30 ga watan Januwari, watan ɗaya kenan, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2000 da shekara 20 da shekara 1. Mun ƙare ma Allah godiya da ya haɗa mu a wannan gari na Yabo, ba don komai ba sai don gudanar da nasiha da wa'azi da gargaɗi da faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi. Kuma in aka tsaya nan, wa'azi ya yi ko bai yi ba? Mun saurari wa'azin Malam Abdulrahman Sani Mai Tawul, ya yi muna wa'azi tun da aka yi magariba, yana nan yana lema wa'azi har aka yi kiran sallar isha. Bayan shi muka saurari wa'azin Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, shi ma ya lema muna wa'azi mai ratsa zuciya, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayansa muka saurari a Sheikh allazi kana an yakuna Dr. Ali Umar Sharu Almadani Almakki Algwadabawi As-Sakkwatawi Alyabawi, ya lema mana wa'azi mai tasiri mai ratsa zuciya, Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin wa'azin malam ya ambaci wata kalima, ya faɗi wani hadisi, bai fassara duka ba, ya yi bayanin masu a cuci maza suna cikin 'yan wuta. Malam ya ɗauko hadisi, bai ida hadisin ba da yake bayanin ya yi yawa. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata nau'o'in mutane guda biyu suna cikin 'yan wuta, ya ce bai gane su ba. To wanda malam ya kawo misali don ku ƙara saurarawa, lokacin da Manzon Allah ya ce waɗannan matan da malam ya ambata kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. To abinda malam yake nuhi cikin hadisin, wa ru'usuhunna ka aznimatil bukht. Wannan nukuda ita ce malam ya ɗauko, kuma in ka tsaya ka auna, Manzon Allah ya ce waɗanda azzindir Kasiyatun, masu sutura ga jiki, amma kuma ariyatun, in ka gane su kamar ba sutura a jikinsu. Ma'ilatun mumilatun. Can hadisin sai ce kanunsu, in ka ga tozon kansu, ka azunimatil bukhti, kamar tozon raƙumi wanda aka ce ma bukhtu, wani raƙumi ne mai tozo, tozon sai ya lankwado, alma'ila, tozo mai lankwasowa. To yanzu auna magana da malam yayi da yan a cuci mata. A to wani namiji aka cuta? Da ganin ki ya san kohi na ko kyalle ko wani zane, a dai cuci mata. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan muka tsaya ga wa'azin da muka yi, alhamdulillahi, Allah ya muna komai. In ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, na farko sojojin Allah kaka fara gani, tun daga abin nan disfila na agaji na tarayyar Najeriya har zuwa 'yan agaji na detachment na Yabo, duk suna nan a wannan wurin, sun tsare, sun kasa, sun tsare, sai an haɗi Allah ya ce, annabi ya ce. Allah ya biya su. Idan ka duba nan hagu garan, mahardata Alƙur'ani ne, kowanensu jiran shi kai alalabo aya ya kama ruwanta kamar yanzu aka saukar da ita. Alarammominmu, Allah ya biya ku. Baya gare mu akwai malamanmu. Mai gabatarwa ya ambaci tun daga shugaban malamai har zuwa su Shek Abubakar Mai Idigami, mataimaki na ɗaya, su Imamu Abubakar Umar Marafa Silame, su Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi da sauran jigajigan malamai. Akwai Doktor Al'imam, kuma soja na barikin sojoji, yana nan tare da mu. Babu ɓangaren da ba mu da, ɓangaren su 'yan sanda da ɓangaren 'yan sanda. To su sojoji 'yan me za mu ce musu? Duk muna nan tare da su. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ƙungiya, Allah ya ƙara mata albarka. In kuka dibi jagororin al'umma da tare da mu, tarayyar Najeriya tana nan, Yabo Local Government na nan, jihar Sokoto na nan, ko ba haka ba ne? Muna tare da mai girma kantoma, sakataren Yabo Local Government, wanda shi an riƙe da Yabo yanzu, yana nan wurin wa'azin Izala, muna zaune tare da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan garka ta Sarkin Kabin Yabo, muna tare da wakilin Sarkin Kabin Yabo, don gida ne muke wa'azi. Allah ya masa jagora. Babban limamin masallaci na Yabo, shi ma muna tare da shi. Wa muka raga? Sannan muna tare da kantoma na Yabo Local Government na jiya, ni ban ce mai tsoho, na jiya, wanda ya sauka jiya, sakatare ya hau, shi ma muna nan tare da shi. Sannan na ambata muna tare da jiha, akwai mataimakin sakataren majalisar malamai na jiha, Malam Muhammad Ladan Wurno, kantoman Wurno Local Government na jiya. Sannan muna tare da mataimakin shugaban malamai, shugaban ƙungiya, kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, Honorable Zakari Muhammad Shinaka, tsohon ɗan majalisar tarayya. Sannan kantoman Gwaranyo Local Government na jiya. Sannan muna tare da Comrade Shehu Shamaki Yabo, Honorable 'yan majalisar dokoki na jihar Sokoto, muna nan tare da shi. Akwai Honorable Atiku Liman Gande, liman ɗan liman, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Silame, muna nan tare da shi, da sauran manya-manyan jigajigai, limammai da malamai na Yabo da Shagari da Sakkwato da sauran yankuna duka. Allah ka lulluɓe mu da rahama gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ni ba wa'azi zan yi ba, amma zan karanta hadisi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai in janye in bar malamai domin a ci gaba. Hadisi mai lamba ta 19 a cikin Arba'una Hadis, hadisin Abdullahi ibn Abbas, an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما، فقال لي: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ya kai yaro, ya kai matashi, zan ilmantar da kai, zan karantar da kai wani ilimi wanda zai amfane ka da kai da na bayanka, ga mu muna amfana da shi. Ya kai yaro, zan sanar da kai wannan ilimin. Kalimomin nan su ne: ihfazillaha, ka tsare Allah, tsare dokokin Allah, kiyaye dokar Allah, tsaya inda Allah ya ce ka tsaya, aikata abin da Allah ya ce ka aikata, ka bar abin da Allah ya ce ka bari, ka ga yadda Allah zai yi da kai. Ka kiyaye dokokin Allah, ka karanta askaru lokacin da za ka shiga kwana, lokacin da za ka tashi, lokacin da za ka shiga yauce, lokacin da za ka hita, lokacin shiga masallaci, lokacin hita, lokacin kwanciya, lokacin sa sutura, kai har lokacin saduwa da iyalinka. Duk inda za ka na ka tuna Allah, ka tuna dokokin Allah. An shiga majalisa, ya ku 'yan majalisa, to a tuna Allah. Allah ya kai ku ga kujerin, shi ya ba ku wagga dama, kuna mutane na kirki masu hidima ga addini. Duk inda muke wurin wa'azi muna tare da ku. To ku tuna Allah, dokar da za ku yi idan kuka yi ba daidai ba, Allah sai ya tambayi ku ranar alkiyama. Idan kuka yi doka ta ƙwarai, kuka ba mai girma gwamna ya tabbatar da ita, kun cika aikinku. In ma bai yi ba, kun cika aikinku. Wallahi wakilcin da kuka yi kun kammala, kun cika, Allah zai biya ku ranar alkiyama. Ya ku sarakuna, ya ku malamai masu karantar da al'umma, ya ku sauran jama'a, ku tsare dokokin Allah. Wallahi in muka tsare, Allah zai tsare mu, zai yi muna magani. Duk abin da muka tsoro, Allah zai magance mu da shi. Ya ce masa ihfazillaha, tsare Allah, ya hafaska, wallahi Allah zai tsare ka. Ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Akwai wani sahabi yana ainihin ina zan ce dai magabaci, ya zauna a wani wuri sai kunama ta cije shi. Kunama na cizo ne, sunansa ne nimmance. Kunama na cizo ne, sai ya tuno a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya sauka ga wani wuri ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, babu abin da zai same shi har ya tashi a wannan wurin. Na tabbata ban karanta ba kila. Sai ya yi tunani, sai ya gano ashe bai karanta ba. Da ya karanta da kunama ba ta cizo ne. To in ka tsare Allah, komi ba zai same ka ba. Ya hafaska. Ihfazillaha, ka tsare Allah, ka tsare dokokin Allah, tajidhu tujahaka, zaka samu Allah gaba gare ka. Zaka ga Allah gabanka ne? A'a, zaka ga kariya Allah. Hadari ne kattahi ka yi, wallahi Allah zai kuɓutar da kai sai a wuce. Yan fashi ne suka zo, wallahi Allah zai kare ka, su yi abin da suka yi su koma, ba su samun nasara gare ka.
Maƙiya ne na mutane ko na aljannu, wallahi in ka tsare Allah, Allah zai kare ka gare su. Tajidhu tujahaka, zaka samu Allah duk inda ka yi. Sannan duk abin da ka tsara, duk abin da ka ɗauko, duk manufarka ta ƙwarai, sai ga Allah ya kama ma gaba ɗaya, haka ya ba ka gani baya. Tajidhu tujahaka. Sai ya ce iza sa'alta fas'alillah. Sannan in za ka nema, in za ka roƙo wata biyan buƙata, roƙe ta ga Allah, kar ka roƙe ta ga wani Allah. Don ka sani, malamai sun ce mai baka duk bai baka in bai baka ba, kyautar shi in ya baka ba ta tashi. Shi Allah kenan. Duk wani wanda ka ga ya ɗauko ya baka, yanzu muƙaddara kana kewayawa bayan ɗan majalisar jiha na Yabo, sai ya yi haka ko da haka lalabawa, sai ka ji 50,000, sai ka wuce. Wallahi in Allah bai ce ya baka ba, bai baka su. Ko ba haka ba ne? To shi Allah in ya baka kyauta, sai ya sa ɗan majalisa ko sakatare ko tsohon ɗan majalisa ko tsohon kantoma ko ma kai har shugaban malamai, sai ya zaro, wallahi bai sani ba, sai ya baka. Kila ma 2,000 shi niyya, sai ya baka 10. In Allah ya ce a baka su, za a baka wallahi. Kyautar Allah in ya baka tana tashi? Ba ta tashi. Don haka ka tsare Allah, za ka samu Allah gaba gare ka. Duk abin da za ka yi, Allah zai kama maka. Ihfazillaha ya hafaska, ihfazillaha tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta, in za ka neman taimako, nema shi ga Allah. Ba a ce kar ka nema ga wani Allah ba, amma abin da yake iyawa, abin da yake hali. Motar kace ta tsaya, kana ciki ba ta tahiya, amma da an ɗan tura za ta tashi, kace da Allah ku ɗan kama min ku tura, sai aka tura, sai ta tashi ka wuce. Ba taimako ba ne? Amma wanda suka iyawa, wanda ba su iyawa, wanda Allah ɗaya ka iyawa, kan roƙe shi ga wani Allah, to ka zama ba musulmi ba, ka haita layin musulunci. Da haka duk taimakon da Allah ɗaya ka yi, to ka koma gare. In kan nema ga wani Allah, ka halaka, ka lalace. Iza sta'anta fasta'in billah. Wa alam, ya ce to ka sani ya kai yaro, annal umma, haƙiƙa duk mutane Yabo, ba Yabo muka magana ba, ai can Madina ake magana. Annal umma, ka sani duk al'ummar duniya, lawujtama'at, da duk za su haɗu gaba ɗai, duk duniya su yi mitin, kowa ya jefa ƙuri'a, kowa ya yadda ya amince, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su kai ka ka zamo ɗan majalisa, akan su kai ka ka zamo ciyaman, akan su kai ka ka zamo uban ƙasar Yabo, akan su kai ka ka zamo gwamna, akan su kai ka ka zamo ɗan majalisar tarayya, akan su kai ka ka zamo shugaban ƙasa, wallahi ba su iyawa. In istama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, da ko menene, lam yanfa'uka, ba su iya amfanar da kai, illa bi shay'in, sai da abin da dama qad katabahu Allahu lak, Allah ya kaddaro kai ne dan majalisa, Allah ya kaddaro kai ne sakatare mai rikon Yabo, haka Allah ya tsara. Allah ya kaddaro kai ne uban ƙasa Yabo, Allah ya kaddaro kai ne shugaban malamai, Allah ya kaddaro kai ne za mu karatu da kai, ya kai Abdullahi Abubakar Wurno. Abinda Allah ya tsara haka zai tahi, ba mai canza shi. Wa in istama'u, da duk al'umma za su haɗu gaba ɗaya na duniya, ala an yadurruka, akan su cutar da kai, su hana maka wani kaso wanda Allah ya tsara kai za a bashi, lam yadurruka, wallahi ba su iyawa. Su haɗu su ƙulla sheri, su yi makirci, su yi kutun kutun, wallahi ba yadda za su iyawa. Lam yadurruka, ba su iya cutar da kai, illa bi shay'in, sai da abin da dama qad katabahu Allahu alaik, dama Allah ya kaddaro wannan abin sai ya same ka, wallahi sai ya same ka, ba yadda za a yi. Rufi'atil aqlam, malam ya ce an yi rubutu, an ɗauki alƙalumman da aka yi rubutu, sannan taddawa wadda aka rubuta ta bushe inda aka yi rubutu. A wata ruwaya wadda ba sai Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisi ne hasan kuma sahihun. Kun ji wata ibara ta Imamu Tirmizi. Malaman hadisi suka ce ba malamin da ya gabaci Imamu Tirmizi da irin wannan ibara, ya ce hadisi hasan kuma sahihun. Kun san ɗaliban ilimi.
Kun san abin da aka ce ma hadisi hasan, kun san martaba da daraja wadda aga hadisi hasan da babban martaba wadda aga hadisi sahihi. Sai shi ce hadisi hasan ne kuma hasan ne. Kenan wata huska in aka binciko sarkan maruwaita matanan wa sanadan, za a isko hadisi hadisi ne mai kyau, ya tsallake gada, ya inganta. A wata ruwaya hadisi ne sahihi, to sai ya hada ya ce hasanun sahihun. A waccan ruwaya wadda ba ta Imamu Tirmizi ba, ya ce ta'arraf ilallahi, ihfazillaha tajidhu amamaka. Da tujahaka da amamaka ma'ana ɗaya ce. Ihfazillaha, ya ce ka tsare Allah ya kai yaro, tajidhu amamaka, sai ka same shi gaba gare ka. Ta'arraf ilallahi fi raha, wallahi ka koma ga Allah, wallahi kawa Allah ibada, wallahi ka tsare sallah, ka tsare azumin nahila, ka zan kayin sadaka. Wallahi lokacin da Allah ya baka wucewa yake yi. Wallahi damar da Allah ya baka wata ran za ta kubci. Wallahi kujerar da Allah ya baka wata ran za a ce maka tsohon kaza. Ta'arraf ila Allah, ka koma ga Allah. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi sadaka, ka yi alkhairi, ka zo wa'azi, ka sadar da zumunta, ka taimaka ma al'ummarka, ka taimaka ma jama'arka. Lokacin da kake da sarari, ka koma ga Allah, ka tsare dokoki ne. Ya arifka fi shidda, lokacin da ka shiga tsanani, wallahi Allah zai kare ka. Lokacin da ka shiga tsanani, ko ka zama tsoho na gwamna, tsoho ɗan majalisa, tsohon ciyama, wallahi Allah bai barin ka ka tozarta, ka walakanta. Saboda ka tuna da Allah, ka tuna da bayin Allah, ka tuna da al'umma, ka tuna da marayu, ka tuna da talakawa, ka tuna da addinin Allah. Masallatai da kai aka gina, makarantun ne da kai aka gina, wurin ibada da kai aka gina, kuma da kai aka yi. Ya arifka fi shidda. Wa alam, sai ce ka sani, annan nasra ma'asab, lalle samun biyan buƙata, kaga abu ka same shi, to akwai buƙata a hada da haƙuri. In aka yi haƙuri, wallahi sai an kai in Allah ya so. Wa annal faraja, sannan duk kaga sarari, kaga dama, kaga lafiya, kaga lokaci, kaga walwala, kaga lahiya ta ishe ka da zama lafiya, wallahi wata ran akwai bakin ciki yana nan tahi. Wallahi wata ran akwai bakin ciki yana nan tahi. Wallahi komai matsayinka, wata ran sai ka zubar da hawaye saboda wani bakin cikin da zai biyo baya. Wa annan nasara wa anna ma'al usri yusra. Annabi ya ce kuma duk ga tsanani, sauƙi na tahe. Ya Allah, tsananin da muke ciki Najeriya na tsadar abinci, Allah ka kawo muna yusra. Ya Allah, tsananin da muke ciki a Najeriya na kashe-kashen al'umma bigairi maktasabu, Allah kai muna mafita. Ya Allah, allobobin da ake ciki a Najeriya, ya Allah kai muna magani. Matasan da ka kama mutane kamar awaki, a ba su kuɗi dole su sako mutum, Allah ka shirya mana su ya Allah. In ba su da rabon shirya, Allah kai muna maganin su. Ya Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka kama musu. Jami'an sojoji da 'yan sanda da aka ta caccanzawa, ya Allah ka sa wannan ya zamo sanadin tashin hankali da kashe-kashe da fitina da bala'i a Najeriya. Ka zaunar da Najeriya lafiya, ka zaunar da jihar Sokoto lafiya, ka zaunar da Yabo da Shagari da Baliyo lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.